Shehu Abul Anwar ya gaya musu komai da abin da ƙarshen zamanin zai zo.
In ba riƙe salatin manzon Allah ba,
Idan ba a riƙe salatin manzon Allah ba, To za a shiga wahala.
za a shiga wahala. Ba wata mafita sai shi.
Kuma ba wata mafita sai shi.
Haka shi haka ga manyan sun nuna musu.
Ya ce Shehu Abul Anwar ya ce haka manyan su suka nuna musu.
In ga almajiri ina wahala,
Idan ka ga almajiri yana wahala,
abinci ma ana ƙaƙanika,
abinci ma ana ƙaƙanika yi,
bai wa annabi hidima ba.
To bai wa annabi hidima ba.
Amma in yau suna su hidima,
Amma in yau sayyidina Rasulullahi hidima, Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai bar shi haka ba.
amma suna ba zai bar shi a gaba. In mutum ya ɓata rayuwarsa,
Idan mutum ya ɓadda rayuwarsa, safiya, yamma, a kowane lokaci,
safiya, yamma, kowane lokaci, salatin annabi sallama,
da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, Wallahi Allah ba zai tozarta shi ba.
Allah ba zai tozarta shi. Da yawa shi ina mana wannan abu.
Da yawa shehi ya nemi musu wannan abin.
Kuma haka ɗora mu akai.
Haka Shehu Abul Anwar ya ɗora su shehu a kai.
Shehu bai taɓa barin mu huta ba.
Shehu bai taɓa barin su sun huta ba.
Duk lokacin da na yi wani abu,
Duk lokacin da shehu ya yi wani abu, ya kai wa shehi,
yi wa shehi, ga dai wahalar zaman rubutu,
ga dai wahalar zaman rubutu,
ga kuma wasu abubuwa ma
ga wa'ansu abubuwa ma da yawa na mushaƙa,
na mashaƙa, amma bai taɓa bari na huta ba.
Amma Shehu Abul Anwar bai taɓa barin shehu ya huta ba.
Na taɓa yin salatai wajen na cika akwati da shi, babba akwati na kawai shi.
Shehi ya taɓa rubuta wa'ansu salatai da yawa har ya cika akwati da su ya kai wa shehi.
Kowanne mujalladi, kowanne littafi ɗaya ya yi girman Ƙur'ani.
Kowane mujalladi ɗaya daga cikin shi ya kai girman Ƙur'ani guda biyu.
Haka na cika akwatuna da shi kawai.
Haka ya cika akwatuna ya kai wa shehu shi.
Ina ganin ko zan yi wani abu na burga a gun shi.
Yana shehu ana ganin kamar za a yi wani abu na burga a wajen Shehu Abul Anwari.
Na kai masa.
Aka kai masa.
Lokacin da na kai masa,
Lokacin da shehu ya kai wa Shehu Abul Anwar wannan salatan,
sai ka shiga a matashinsa.
Sai shehu ya kashin gida a matashinsa.
Sai ya ce, to me kai?
Sai ya kalli shehu nan yake cewa, to me aka yi?
Idan ka yi wannan, me kai?
Dan an yi wannan, me aka yi?
Ka fiye lalaci a rayuwarka.
Aka ce an fiye lalace a rayuwa.
Ka san ku abin da rijal suke manzon Allah?
Shehu Abul Anwar yake gaya shehu, ya ce ka san ku abin da rijali suka yi a rayuwa, suka yi manzon Allah?
Ba za ka ba shi rana baya saurara almajiransa.
Don haka shi Shehu Abul Anwar baya saurara almajirinsa.
Kullum faɗa zai maka akan manzon Allah.
Kullum faɗa zai maka akan manzon Allah.
Ina kaci kaca.
Nan.
Ina yi wa mutum kaci kaca.
Yau mutum kaca kaca.
Wani zubin kuma sai a je a yi salatin annabi na wurdi.
Wani zubin kuma sai shehun ya ce a je a yi salatin annabi na wuri da carbi.
Miliyoyi.
Miliyoyi.
Shi kuma duk abin da ka ina kallon ka.
Sai shehu ya gaya musu ya ce kuma duk abin da kai ina kallon ka.
Wani ma lokacin da ya taɓa samun aiki.
Akwai lokacin da Shehu Abul Anwar ya saba sa su shehu wani aiki.
Ya ce kan mu ci kan mu sha.
Ya ce musu kassu ci kassu sha.
Kawai mutu a nan salati.
Kawai su ta yi wa annabi salati.
Cin abincin shine salatin, cin shan shine salatin.
Cin abincin shine salatin, shan ma shine yin salatin.
Allah ya kan garin.
Shehu ya ce wallahi haka suka dinga yi.
Amma abinci ma ya ma fita daga ran.
Har ma abinci ya fita daga ransu ga baki ɗaya.
Ruwan ma muka daina jin ƙishirwa.
Ƙishirwan ma suka daina ji.
Sai mu zama haka ba ci ba sha.
Sai su yi zaman su haka babu ci babu sha.
Salatin annabi ko salatul fati kawai.
Sai salatin annabi, sai salatul fati kawai.
Irin wannan tarbiyyar shi ya ringa mana.
To irin wannan tarbiyyar shehu ya dinga musu.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa shehu.
Shehu ya ce alhamdulillahi, mun gode wa Allah kuma an gode wa Shehu Abul Anwar.
Shehu ya horar da mu sosai, tarbiyyar da musu kan hidimar annabi sallama.
Shehu ya horar da su kan hidimar salati, hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne nake ɗan kwatanta, nake ga ƴan uwa su riƙe harkar manzon Allah.
Shine shehu yake kwatanta mana, yake kwatanta ƴan uwa a riƙe salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Suna hidima.
Shi wanda yawa sayyidina Rasulullahi hidima,
Wallahi in ya ce tashi kiyama Allah zai yi.
Wallahi idan ya ce yau ai tashin kiyama, Allah zai yi.
In ya ce yanzu ruwan sama ya sauko, zai sauko.
In ya ce yanzu ruwan sama ya sauko, to zai sauko yanzu.
To amma kuma suna jin kunyar Ubangiji.
To amma suna jin kunyar Ubangiji.
Ba su faɗa hakan ba.
Ba za su faɗi hakan ba.
Wani sai gansu ma a cikin wahala.
Wani zubin ma sai gansu a cikin wahala.
Suna jin kunyar Allah ya ga wani abu a zuciyarsu ba manzon Allah ba.
Suna jin kunyar Allah ya ga wani abu a cikin zuciyarsu ba sayyidina Rasulullahi ba.
Amma da za su kalli abin,
Amma da za su kalli abin, Yanzu abin zai yiwu.
yanzu abin zai yi. Wallahi in suka ce abu yanzu Allah zai yi.
Wallahi in suka ce yanzu abin ya yiwu, yanzu Allah zai yi abin.
Yanzu in gawa, in mutum ya faɗi ya mutu, in suka ce tashi, tashi.
Yanzu idan mutum ya faɗi ya mutu, suka ce ya tashi, to zai tashi.